Bayan kama shahararren daraktan fina-finan Hausa Sunusi Oscar Popotu da hukumar tace fina-finan jihar Kano ta yi. Gidan Rediyon Freedom mai zaman kansa a jihar ya kawo rahoton kama wasu fitattun mawaƙan Kannywood da ake shirin yi, wanda ake zaton hukumar za ta ƙara kamawa. Mawaƙan waɗanda suke nuna goyon bayan su ga siyasar tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabiu Musa Kwankwaso sun haɗa da Aminu Dilladan Abubakar da aka fi sani da Alan Waƙa, Naziru M. Ahmad da aka fi sani da Sarkin Waƙa, mai kuma riƙe da sarautar Sarkin Waƙar Sarkin Kano. Sai na ukunsu wanda shine Misbahu M. Ahmad da kuma Ali Artwork, sai Mustapha na Braska. A yayin da Sarauniya ta tuntuɓi Freedom Radio, sun tabbatar da cewa sun ji ta bakin mawaƙan kuma sun tabbatar da wannan batu. Sai dai Ala da wayarsa kawai take a kulle. Jaridar ta Sarauniya ta tuntuɓi shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Ismail Afakallahu, domin jin gaskiyar al'amarin. Wannan labari ba gaskiya ba ne, sai dai idan dama laifin suke aikatawa shine suke neman mafaka ko da za a kama su. Kuma hakan ba zai hana mu kama duk wanda ya aikata laifi ba, in ji shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Ismail na Abba Afakallahu. To Allah ya kyauta, ku danna alamar subscribe domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Mun gode.